Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji yayi Suleiman ya tunkari mahaifiyarsa wato Momi, inda ya nuna mata hoton bidiyon da Fatima ta yi tare da saurayinta Sa'idu, inda ta yi mamaki da abin da Fatiman ta aikata. Nan dai ta gargaɗi kunnen Suleiman da ya ajiye hoton bidiyon kada ya nuna wa kowa don ya ishe su shaida, inda ma muka tsinkayo muryarta ta tambayi yaya Maryam, ya ce da ita tana ɗaki, amma yanzu za su fito don su tafi kasuwar Sabon Gari tare da Asma'u. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Yadda aka fara tsara komai, an fara gudanar da sha'anin biki, duk da dai amarya shiga ta yi simple, amma fa kaya masu kyau da tsari ta saka, masu tsada, duk da dai ko da can Asma'u ba gwanar kwalliya ba ce sosai, ba ta cika komai a fuskarta ba kamar yadda matan yanzu ke yi. Nana sai famun kamshin lalle da turaruka take yi, an tsuma ta kam, kowa ya kalli Nana yabanta yake. Hajiya Aisha ganin autarta kowa na sha'awa, ‘yarta Asma'u daɗi ne kama ta, balle kuma ango da bakinsa ya ƙirfuwa, guri guda aka ƙawata na zaman ango da amarya. Shi ma ya ci kwalliya, ya yi kyau da yadi brown mai ruwan ƙasa kalar kayanta. Wani yadi ne mai aiki a jiki aka yi mata riga da skirt irin na matan Indiya, sai mayafi da ya taho daga kanta zuwa rabin jikinta. Ta yi kyau iya yadda ya kamata amarya ta fito, kowa ya gansu cewa yake sun dace. Duk da mahaifiyar ango ba ta son auren, wato Hajiya Na'ima, uwar tsirfa, amma kuma yau ta yaba wa zaɓin ɗan nata, hawar jin kai take, ɗanta mai kyau ne da tsada. Haka ma surukarta abin ya ƙayatar, bikin dangi da abokan arziki komai akwai a gurin kamun ango da amarya. Ango da amarya kuwa sun sha kuɗi da turare kala-kala, kowa cikin fara'a yake, abinci kala-kala kam sai ka bar shi. Fuskar amarya babu yabo babu fallasa, amma an fi zaton jan aji ne da rashin magana, don ita ɗin ba ma'abociyar magana ba ce, shi yasa ita ba a gane damuwarta, amma shi kam Huzaifa yana karantar ta kamar akwai abin da ke damunta a zuciya. San miskalancinta ya zarce shi, ya fi gaskata damuwa ce a ranta, sannan yadda ya ga tana keɓewa da yaya Maryam ya sa yake tunanin abubuwa da dama, bai san me isa kishinta ke damunsa ba, ya san ya jima cikin santa tun ƙaramarta, kuma ya san da shaƙuwa tsakaninsu, amma ta sha faɗan babu soyayya a tsakaninsu, so yake ya gano sirrin zuciyarta, amma ya kasa, ko wani take so ne. Gabansa ne ya faɗi, ta yaya za ta so wani har ya hana ta sukuni haka, bayan haka ma ba zai yiwu ba. Taro ya yi kyau sosai, kuma kowa ya koma cikin farin ciki, duk da ango bai gama tantance murnar matar tasa ba, amma babu laifi.
Ba ta nuna wa duniya ba ta son sa ba. Gefen mahaifiyarsa da 'ya'yanta ma ba su samu abin faɗa ba, sun saki ransu. 'Ya'yan nasu ne ya mai da su gida don washe gari ɗaurin aure. Nana ta gama cire kayan adon nata, jikinta cike da gajiya, kuma ta gama saduda, aurenta da Huzaifa babu fashi. Ko ma meye dai, ai ta faru ta ƙare. An fara hidimar bikinta, komai na baya ya wuce, ya zama tarihi. Daga gobe ta zamo mallakin ɗan uwanta Huzaifa, wato dai mijinta. Tsohuwar ajiyarta ta ɗauko, wanda babu wanda ya san da ita sai ita. Cikin wani ƙaramin kit ɗinta ta zuba hotunanta ne kala-kala, ita da masoyinta, uban yaranta Najib, da suka ɗauki lokaci tare. Lokacin farin cikinsu cike da soyayya, babu tunanin kowa sai nasu, babu tunanin abin da suka aikata ba abu ne ɗorarre ba a gurinsu. Igiyar aurensu ta fi komai, ita ce kuma za ta kare su. Zaman lafiyar aurensu, yadda komai ya gudana ita da masoyinta da farin ciki tamkar duniyar ma don su kaɗai aka yi ta. Kafin iyayensu su kawo musu tarnaƙi, baƙin ciki ɗaya, ita ma ba ta ma da gatan, babu wanda ya san ma ta yi auren, balle a san ta haihu. Tiryan-tiryan komai ke dawo mata har zuwa ƙarshen magana. Gashi yau za ta taka wani mataki cike da ruɗani a karo na biyu. Rashin bayyana wa Huzaifa gaskiya shi ke ɗaga mata hankali. Mutum ne miskili, mai haƙuri, amma mutum ne da baya son ka ɓoye masa gaskiya. Duk wanda ya san shi, ya san shi da wannan aƙidar, inda gabanta ke faɗuwa muddin ya gano gaskiya lamarin, yaya zai ɗauke ta? Wannan abin na nufin tonuwar asirinta da kuma bayyanar komai, ciki har da sanin iyayensu, wanda zai jawo kowa ya kukan dole, wanda hakan na nufin faruwar komai. Ta rantsa idanunta, so take komai inda hali ya zamo mafarki, so take a ce komai tatsuniya ne. Ba ta san hikimar siyaya Suleiman ba da suka ce komai a ɓoye.
To koma za a ɓoye? Ana ta ganin kar a ɓoye wa sauran 'yan uwan nata, gwara ma kowa ya sani duk abin da za a yi mata, a yi mata. To amma in an sani za a iya tona wa yaya Suleiman asiri, za a san 'ya'ya ba nashi ba ne. Abin da ba zan iya yi ba kenan, komai ya faru, amma bar da tonuwar asirin mutumin da ya rufa min asiri da 'ya'yana. Hawaye suka zubo mata, ita ta sa kanta cikin ruɗanin rayuwa, ta sa kanta kukan dole. Tana ji tana gani yaranta ba ta da iko a kansu, saboda mahaifinsu ya ce baya so. Ta kura hoton yaranta ido, kyawawan yaranta biyu da ba su san daɗinta ba, balle na mahaifinsu. Za su tashi wani gida ba gidan iyayensu ba, bayan da gatansu. Ɗauko hoton mahaifinsu ta yi, san kacece mutum mai kyau da tsafta, namijin da ta fara so, mutumin da take cikin so duk da tana son ta fidda shi a rayuwarta, ta yi kuma nesa da shi, amma zuciyarta ta ƙi yarda, don haka har yanzu yana ranta. Ta shafa fuskarsa a hoton tare da cewa, Najib, duk jaruntarka, duk wani alƙawarin so da kulawa da ka nuna min, duk ya tashi a banza kenan. Ka sha faɗa min babu mai raba mu sai mutuwa, duk rintsi kana tare da ni da yaranmu, amma ba a je ko ina ba ka nuna min halinku, ka nuna cewa ni wawuya ce, tunda na yarda da roman bakin da kai min na biye maka na aure ka, na manta da tawo martabar, na manta ciwon da iyayena za su ji na aurenka da ba su sani ba, gashi kuma babu yardar su. Babana ne zai fi jin zafin wannan abin. Allah wadai da ni. Dalili kuwa shine ya tsaya kai da fata lallai na taho karatun nan. Gashi ya zamo min alaƙaƙai. Momi ta nuna illar hakan, amma ni ban ga komai ba. Na rufe wannan alƙawarin da na yi masa na dawowa lafiya ba tare da na bashi kunya ba, kamar yadda momi ta faɗa, abin da ta guda shi na aikata. Ta ya zan kalli daɗi? Najib, lallai ka ɓata min rai, ka cuce ni.
Na cuci kaina, ka guje ni lokacin da nake buƙatar ka. Iyayenka sun wulaƙanta ni. Asma'u ta goge hawayenta, ta mai da hotunan, ta ɗebo kyawawan kyaututtukan da yake bata, agoga mai tsada da zoben zinari guda biyu, sai sarƙa da 'yan kunne na gold da ya saya mata na ranar ɗaurin aurensu. Waɗannan su ne kyaututtuka masu muhimmanci da ba za ta manta ba. Wata abulan ta ɗauko da ta zazzago, kuɗin can ne kwatankwacin kuɗin nan 200,000, kuɗin sadakinta na aurensu. Ko naira ɗaya bata taɓa ba, inda ta mai da su ta ajiye, ta mai da kit ɗin inda ta ɗauko su. Huzaifa ya shiga zagaye ɗakin nasa, haka nan yake son kaɗaicewa da Nana Asma'u. Bai gama tantance farin cikinta ba, don kuwa zuciyarsa na gaya masa akwai wani abu a ƙasa da ke damunta, kuma ta kasa gaya masa. Ya kamata ta yarda da shi a matsayin mijinta, kuma ɗan uwanta, sannan masoyinta da suka tashi gida ɗaya tun ƙaramarta yake son Asma'u. To mai zai sa ba za ta bayyana masa damuwarta ba? Me yasa? Yayi Suleiman na ɓoye masa wani abu, kuma ya kamata ya gaya masa abin da suke ɓoye masa. Ya tura hannunsa cikin gashinsa, ya ɗan ciji leɓensa, don kuwa yana buƙatar ya sha taba, duk da ba wanda ya san yana sha. Amma ya fara ganin nanan tukun. Abubuwa da yawa na masa ciwo a ƙwanyarsa. Gasan Nana da kishinta ya hana shi sukuni. Da nanan nasa ba haka take ba, tana da kazar-kazar da zafin nama, kuma tana da magana duk da ya san ba sosai take maganar ba. Amma wannan shirin nata da kaɗaicewa ita ɗaya yana ɗaga masa hankali. In an ga far'arta to tana tare da yaran Yaya Suleiman. Nan fa za ta ɓata lokaci tana musu wasa, taitai musu ɗawainiya, ita ko gajiya ma ba ta yi. Shi abin da ba zai sa ma ya haihu ba da wuri kenan, don kuwa baya son yara su ɗauke wa matarsa hankali, ta gaza ba shi kulawa, don ya kula da zarar mace ta haihu, to ɗauke son take yi gaba ɗaya ta liƙa wa ‘ya'yanta, shi kuma a bar shi yana wata gilili a hanya. Anya ko haka ne mata? Ya ɗan ja tsaki tare da cewa,
Ba wani haihuwa da zan yi, balantana a raba ni da matata, sai na gama gamsuwa da rayuwa, in ya so a ta haiho min su.
Da ɗan saurinsa ya tashi ya soya kaya, ya sa kayan bacci, amma ganin cikin gida zai shige, dole ya canza doguwar jallabiya ruwan zuma. Ta yi masa luf a jikinsa, ya yi kyau sosai, sai ya ɗan fesa turare mai daɗin ƙamshi, abin ka dama da mai son ƙamshin turare. Ya shuri silifas masu laushi da ɗan tudu, in ya taka sai ya loɓe kamar katifa saboda laushi. Ya nufi cikin gida, addu'a yake kwararawa, kar ya tadda kowa a falon. Tafiya yake a nutse har ya kusa sashin da nanan take. Me zai faru? Sai ya jiyo kamar tashin magana a nan ɗakin nata. Nan ya ɗan tsaya da mamaki. A wannan daren dawa ma'u ke magana. A hankali ya matso kusa da ɗakin nata, inda maganar ke daɗa tashi. Haka nan ya ji gabansa ya faɗi, tamkar wani abu na shirin samunsa. To amma sai zuciyarsa ta ba shi kawai dai hakan yake gani ba wani abu bane. Ƙila dai ita da mutane ne suke magana akan bikin, amma shi dai yana son ganinta a daren kafin ya kwanta. Ƙarasawa ɗakin nata yayi ya tura ƙofar gaba ɗaya. Mutane uku ne suka kalle shi a ruɗe. Idanun Nani kuwa ya yi jajir alamun kuka take, kuma kukan ma irin wanda zai sanar maka gagarumin wani abu ne ke damun nanar tashi. Kallon yayi Suleiman yayi tsammo da shi, inda yayi Maryam ta koma kan katifar da Nana take ta zauna jikinta a salibe. Sai yayan nema ya taimaka mata da hijabi, tun da rigar bacci ce a jikinta, ita ma na nan ta farkar da nata. Huzaifa da ya kasa ƙarasowa inda hannunsa ke riƙe da hannun ƙofa, gashi kuma idanunsa ƙyar akan Nana Asma'u. Ya Suleiman ne ya yi ƙarfin hali ya yi ta maza ya ce wa Huzaifa,
Shigo mana Huzaifa.
Tsayuwar ai ba ta da amfani.
Ba musu ya ƙarasa rufe ƙofar, sannan ya tako ya zauna akan kujerar da Nana ke zaman kwalliya. Har lokacin Nana bata daina kukan ba, kuma bata ɗago kanta ba. Shi kuma Huzaifa ba abin da yake buƙata illa ta ɗago kan nata, dan kuwa so yake ta daure ta tausasa masa, ta gaya masa abin da yake damunta, domin shi ma ya jima da shiga wannan yanayin tun dawowarta daga makaranta Nana Asma'u ta sauya. Ya Suleiman ya gyara murya tare cewa Maryam, Miƙewa ta yi, dama kamar jira take ya faɗi hakan, domin yanayin Huzaifa ya haifar mata da fargaba, don ta san komai zai iya faruwa idan suka ci gaba da zama.
Taso mu tafi.
Huzaifa kuma ya ga idan ya bari wannan mutanen biyu masu muhimmanci a rayuwarsa da nanarsa suka tafi ba su tona masa abin da ya jima yana tunanin saninsa ba, to fa shi zai fi na shiga yanayin da ya fi wanda ta shiga. Huzaifa cewa yayi,
Yaya ku tsaya don Allah.
Juyawa suka yi kusan lokaci ɗaya da Maryam. Hakanan Nana Asma'u ta ɗago ita ma tana kallon su. Yayin ya bi ta maganar ƙanin nasa ya dawo ya tsaya. Yaya Maryam da zuciyarta ke gudu ita ma ta koma ta zauna. Amma yanzu zaman dirshan ta yi a ƙasa ba ma ta nufi katifar ba. Huzaifa da idanunsa sun fara sauya launi ya fara da cewa,
Magana yau za mu ta fahimta kuma ta gaskiya. Na lura tun jimawa da akwai abin da kuke ɓoye mana, don na riga na karance ku. Na kuma fahimci bayan ku ukun ba wanda ya san me ke faruwa sai ku. Na sha tambayar Nana sai ta ce min ba komai. A da na yarda, to kuma sai na gano daga baya akwai komai ɗin. Yanayinta da rashin farin cikinta ya fi komai ɗaga min hankali. Dukkan ku kun san irin san da nake wa Nana Asma'u tun ƙaramarta har yau, duk da ban san ni wani matsayi ne ma da ni a wajenta ba. Amma ni bai dame ni ba. Abin da ke damuna kar na rasa ta. Na jima ina addu'ar Allah ya mallaka min Nana, to gashi abu ya zo ƙarshe. Amma daga ku har ni mun kasa samun nutsuwa. Zukatanmu Allah ya sani. Ba na son na yi auren nan da zargi ko matsala. Ina son mu yi aurenmu da Nana kamar kowa, kamar kai da yaya Maryam. Ko ma me ya samu Nana, ni ya samu mai kyau ko mara kyau. Dan ni Nana amana ce ta zuciyata. Ko ba aure, ni mai rufa mata asiri ne, balle ma kuma wacce za ta zamo matata, sirrina, uwar ‘ya'yana. To ina amfanin aurenmu da ƙumbiya-ƙumbiya? Shi yasa nake son dan Allah dan Annabi ku fito ku fidda ni daga wannan fargaba da ta same ni, ko ni ma na samu nutsuwa, kuma ku ma ku samu.
Yayi Suleiman jikinsa ya masifar sanyi. Za ka gane hakan ta tafiyar da ya sululu ya zauna a gefen da na nan ke zaune. Ta ɗago idanunta ta zuba wa yayan nata, inda ta goge hawayenta ta kama hannun yayan nata, inda shi ma ya ɗago yana kallonta. Buɗe bakinta ta yi ta fara magana a hankali saboda kukan da ta ci ga makoshinta ya bushe, inda ta soma faɗar. Yaya ka gaya masa komai, kar ka ɓoye wa yaya, yana da haƙƙin ya sani. Na jima da baka damar ka gaya masa don ba na son a yi auren nan da yaya Huzaifa a ma'aunin yaudara, domin duk ranar da ya gano hakan zai fi tsanata fiye da yanzu, zai fi ƙullatar ka fiye da yanzu. Ba na tsoro, ba na fargabar ya sani, domin tamkar na sauke wani ƙaton dutse ne da ya toshe min zuciya ta na kasa walwala. Idan yaya ga zai iya karɓa ta a haka, shi kenan. Idan ba zai iya ba, na bar wa Allah. Dama ni rayuwata ai ƙalilanci, kuma abu ɗaya ne kawai a yanzu ke damuna. Yayi Huzaifa da bai san ko ni wace ce ba yake ta faman rawar ƙafa a kaina, kuma ba na so ya ce na cuce shi, na cuci son da yake min. Gwara a gaya masa, ruwansa ya amince min, ruwansa ya bijire min, duk yana da dama. Na biyu shine daɗi da momi. Waɗannan mutane su ne kaɗai matsalata, domin su ne kaɗai za su yi min kukan dole. Gwara a yi ta ta gama, gwara a yi ta ta ƙare. Asma'u.
Ma'u ta ɗan matse hannunta da na yaya Suleiman, idanunta ta lumshe, hawaye masu zafi suka zubo mata, ta dafa saitin zuciyarta da ke dukan uku uku. Huzaifa kuwa ya gama mutuwar zaune don ya san koma me zai fito daga bakin yayi Suleiman ba mai daɗi ba ne, illa dai kawai ya san dole ya amshi Nana, ko da kuwa mai ta aikata, don shi ma zuciyar tasa ba ta amince ya hana abin da take so ba. Ya da kusa da yayan ya zauna inda ya soma faɗar.
Yaya, me marabata da ku?
Yaya Suleiman da tausayi ya galabaitar da shi cewa yayi.
Babu wallahi, yadda nake jin su Kabir, haka nake jin ka, babu shamaki a tsakaninku, domin jinin jikina yana jikinka. Ga shaƙuwa ta gida ɗaya, tare muke a nan, tare muka tashi, don haka ba ka da wata matsala. In ba ni kai ne mai riƙe suna na da daɗi, don haka na yi kuskure da tun farko na ɓoye maka, kuma Nana ta sha gaya min na gaya maka, amma tsoro da fargaba yadda za ka ji abin da kuma yadda za ka ɗauka shi ya cika min zuciya. Maryam ta sha gayan kai ne kaɗai mai mukullin buɗe wannan kwaɗon matsalar. Na ce a'a ba yanzu ba, nauyinka nake ji. Yanzu ma ita na nan ta dage a gaya maka, in ba haka ba to auren a fasa shi. Shi ne muke tattaunawa sai ga Allah ya kawo ka, da haka na ji daɗi, zan kuma fayyace maka zare da abawa. Duk hukuncin da ka yanke za mu amsa. Wallahi yanzu ni ma na ga wutata, duk da na san son Nana da tausayinta kaɗai ke damuna.
Ya goge hawayen da suke zubo masa, nan yayi Suleiman ya fara ba wa Huzaifa labarin abin da ya sani daga farko har zuwa yau, inda yake faɗa yana sauke ajiyar zuciya. Yana gamawa kuwa Nana ta tafi lu ta zube jikin yaya a sume, inda hannunta ke kan zuciyarta. Yaya Suleiman ya faɗa da ƙara,
Nana! Nana! Tashi Nana!
Huzaifa ya yi tsalle ya ɗibi Nana yana jijjiga ta.
Haba Nana, me haka? Da me zan ji? Ba zan so ki mutu ki tafi ki bar ni ba. Ko me ya same ki kaddara ce, Allah ya rubuta. Ki tashi, wallahi na yafe miki.
Hankalinsu tashi yayi sosai domin Nana ta yi nisa. Yaya Maryam ta ruga ta samo ruwa ta sa mata. Amma ina ta ɗago jikinta na rawa ta ce da su, sai fa mun je asibiti, ta samu heart attack.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai suke faɗa. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.